Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Ranki ya daɗe.
Ga kayan da na miki alkawari cewa za a kawo su.
Ranki ya daɗe, duk su ne To, ga su nan na gani.
To, ga su nan.
To, ranki ya daɗe, duka wannan na tafiyan ne?
To jakadiya, idan ba a bada kaya a wadace ba, ya za a bayar da shi?
To, ranki ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma.
Amin.
Allah ya sanya albarka a cikin wannan al'amari.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa ita za ta yi ta haifo mana yarima a birnin Dala.
Amin, amin.
Ranki ya daɗe, muna godiya. Allah ya ƙara girma.
Abin da ya sa na baki kayan nan da yawa jakadiya, saboda kar ki je ki tsinka mu a wurin jama'a ki zuban mana da mutunci. Ga sunan kaya ne a wadace, zai ishi duk kwanakin da za a yi, ko watanni ko shekaru ma dai, ga sunan duk kaya ne a wadace.
Haba dai. Ni da na je zaman dindindin, ranki ya daɗe. Ai wannan sai ishe ni, kuma dai a can kin san Allah ya da rabanka ka samu wasu, amma dai ka je shar-shar da kai.
Au, sai kin yin kenan jakadiya.
Ranki ya daɗe, me na ce dai an gode, Allah saka da alkhairi.
To amin.
Ranki ya daɗe.
To yanzu umarnin mai martaba jakadiya ya ce duk ki tara jakatun gidan nan, da su za a yi wannan tafiya.
To.
Saboda tare gaba ɗaya za a raka gimbiya.
Ranki ya daɗe, in tara jakadun gidan nan duk in gaya musu da su za a yi tafiya? Ni kaɗai na isa ne aikin duk da kike so a yi, ranki ya daɗe.
A'a jakadiya, wannan ya umarnin mai martaba ne, ba daga gare ni ba ne.
To dai mai martaba ne, ai da ina gurin ya faɗi saƙon sai in ce ni kaɗai zan yi aikin mutum 10 ma, ran shi ya daɗe. Amma dai tun da dai ya ce haka dai, ranki ya daɗe. To
A'a jakadiya, yanzu dai wannan maganan ya zama dole tun da dai maganan mai martaba ne. Yanzu abin da nake so da ke, maganan gimbiya, na gaya miki ki kula da ita, ki zama uwarta, ki zama ubanta, ki kula da ita saboda jakadancin kin san munafukai ne. Kar a je a canza mata ra'ayi.
Ranki ya daɗe, ina
Kar a je a canza mata ra'ayi, a juya mata.
Tuba dai nake dai, ranki ya daɗe, ina nan za a canza mata ra'ayi? Ba babba a cikin su in ba ne ba, kuma sun san ni ɗin nan ta gefen ki ce, ranki ya daɗe, sai fa abin da na ce haka za su. Kuma ita ma gimbiya sai abin da na ce mata, saboda tamkar ke kika faɗa abin da na ce, don haka su ma ido za ta zuba, sai abin da na ce da gimbiya shi za ta yi, su ma sai abin da na ce sai shi za su yi. Don haka baki da matsala, ranki ya daɗe, baki da wata matsala, ina mai tabbatar miki, ranki ya daɗe.
Abincin da za ta ci jakadiya, ya zama ke ce akan abincin. Duk wani abu da take buƙata ya zamanto kina kan gaba akan abin. Saboda kar a je a samu ƙaruwa su zo su yi mana bukula akan yarima da za mu samu na bannin da.
Ranki ya daɗe, ina nan za a yi wannan, kuma kin san yarinya ce ɗanya za a kai mai, kin san kuma dai shi ma dole zai biyayya tunda dai amarya ce abin nan.
Haka ne.
To don haka dai ranki ya daɗe, ina tabbatar miki sai abin da muka ce. Ai ba haka za mu tafi ba, ranki ya daɗe.
Haka ne.
Ai sai na biya can, ranki ya daɗe, dai kin gane ka aje mu. Ai sai mu ɗanyi abin nan dai, mun yi tanadin mu, mun abin nan, mun abin nan, ranki ya daɗe, tukuna za mu tafi. Haka za mu tafi.
Haka ne jakadiya, shi yasa nake son ki.
Ai zuba sha'anin mu za mu, ranki ya daɗe, ai in ta je sai abin da ta ce shi za a yi. Ai ina nan muna ta shiri da kyau da kyau, zan yi shiri da kyau sai yadda muka ce a cikin gidan na, ranki daɗe. Ai ni ma ina ta shiri, so nake da naje a kulle ni in zama kwalkwara ranki.
Ki lalata. Tashi ki bani wuri a nan.
Wallahi, ai billahi lazi da ta tsaya ko ni ko ita. Ta sa ni sai faman haki nake. Kai, wannan jaraba da
Ya haƙuri Saratu. Fulani. Fulani.
Na'am ya kumbu.
Ki yi haƙuri. Kin ga dai ni take ce.
Kuma naki baya hannunka baya riɓewa ka yanke ka wurga.
Amma dai ya kun ba zan ɓoye mi kin san kin cuce ni ko?
Naji, na amsa laifi na. Ai dan adam ajizi ne, babu wanda baya kuskure a rayuwa. Ina ji.
Sai na miki tambayoyi uku kin amsa min sannan zan saurare ki.
Allah ya bani ikon amsa.
Ke macuciya ce?
To, na yadda Saratu.
Ya kuma kin yadda ke maha'inciya ce?
Duk dai na yadda Saratu.
Ya kumbo kin yadda ke maci amana ce?
Na yadda.
To ina saurara.
Na yadda a zauna lafiya.
Zama lafiya yafi zama dan to mana faɗa ba dai.
Kin ga dai ni na gaya miki abin da ikani ba tashin hankali ne ikani gidanki ba.
Ba wuce nan gurin ki faɗa abin da zaki faɗa, ni duk na sauka na haƙura na bar wa Allah kuma tunda kin amsa laifin.
ɗan tattaro kaya Na amsa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin ya rabbil alamin. Ina jin ki kuma kin yi shiru kina kallo na. Ko baki da abin faɗa ne? Tashi.
Ina da abin faɗa mana.
Sadara sadara fa.
Ina da abin faɗa, ni dai buƙata ta yanzu in da in zauna a gidan nan.
To ai kun ba hakan ba zai zama wata matsala ba, gurin 'yan daka zaki je.
Miki 'yan daka kuma.
Ba yi mana To kin wuce gurin 'yan dakan ne tare da 'yan daka zaki zauna. Ya kun ba tsaya idan ba za ki je gurin 'yan daka ba tattara ki ƙara gaba.
Ki duba darajar uwa fa.
Ba ni na kira ki ba ki kika kawo kanki.
Ba komai.
In kuma za ki zauna a gurin 'yan daka kafin in yi shawara kafin in samu zama kin san yanzu a tsaye nake cak.
Zan zauna. Zan zauna,
Dan ban ga gurin zama ba saboda akwai matsaloli da nake so in kakkawar. Kuma ke ma kina ɗaya daga cikin matsalar. Kin amsa koko?
Na amsa.
To.
In dai gurin 'yan daka ne zan zauna.
Maza a haɗa ka ya kike lantana zo nan.
Bari in kira miki ita.
Bari za ta zo ta jiyo ni. Eh yawa ga tsummo karan ya kuma na maza a tafi ɗakin tsoro ɗakin ku na 'yan daka ta zauna kan na yi shawara.
Oh, yau na ga tijarar rayuwa. Sai da na ce da mai unguwa ba zan zo ba, ba zan zo ba, abin da nake tsoro kenan. Amma gashi yanzu an bige da kai ni gurin 'yan daka. Dama an ce inda kwaɗayi da wulaƙanci.
Na'am ya kumba magana ce?
A'a ba magana nake ba, ba magana nake ba 'yan nan.
Au, to.
Bari in lallaɓa in je gurin 'yan daka kafin dai ta yanke shawara. Ko ma menene dai ma ji magani.
Kayi rawar daga tsalle kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha mai watsar, to shi ne yaron malam ka ji abin da nake nema.
Juma,
He toro he.
Wannan wane irin hauka ne ka zo ka yi, ka zo wannan masarauta dala, ka zo kana yi mana shirme. Wannan waziri ya zo yana gaya mun wai sarki yana so ya aure ka, kai ka gan shi ka ce kana so?
He toro he. Sarki, ni ban ma sai wani abu da yana faruwa ba a cikin wannan masarauta na gari ne.
Da gaske kake gaya mun?
He toro he.
Ka tabbata da abun da kake gaya mun?
He toro he.
Juma,
He toro he.
ba kai ka ga sarki kace kana so ba?
He toro he.
Wannan babban abu ne.
Amma wannan tunda ya ce yana so. Kawai ni
Kana wani rawa baki, kawai menene? Kawai menene ka gaya mun kana so ko?
He toro he.
Na san kai kake ni kace kana so.
Sarki, wani tunani na yi. Yanzu kana can masarautar mu ka zama sarki, ni ma nan sai in zame sarki wata rana, sai mu wadi duk mu zama sarki.
Yanzu ka sama sarki a nan dala.
He toro he.
Ni kuma ina sarki a can masarauta yamma.
He toro he.
Juma,
He toro he.
Wannan kanka ƙaramin kai ne, sai na je na yi magana da Gimbiya. Amma tun da ka so da wannan magana, sarauta biyu muna da shi a hannu.
He toro he.
Kuma na san ka tawo da alkambun buruji.
He toro he.
Za ka iya riƙe wannan gari nan.
He toro he.
Ba sa shan ruwan kwakwa, ba sa shan kan biri, ba sa shan naman jaki. Za ka koya masu.
He toro he.
Bara mu yi magana da Gimbiya.
He toro he.
Jakadiya Suwaiba, Jakadiya Dudu, kuna ji na abin yauwa abin da yake tafa da ni ko saƙo ne aka bani Aka ce in haɗa ku in gaya muku.
Wanne irin saƙo fa? Ni fa idan maganan maganin nan ce ma ni Jakadiya Bilki in gaya miki mu mun zubar da shi. Wanne irin saƙo
Kira Allah ta yi min shiru, ana harka arziki.
Wai ya za a ki kira mu ki ce an haɗa kin ci an ce ki haɗa mu kuma za ku zuba haɗa mana waje da faɗa. A ni ba na son haka.
Wayo Allah na.
Kyale ta ƙyale ta Dudu.
Daɗi na da gobe saurin zuwa.
Ai ni jira nake in ji ta kawo min wani magana akan Fulani.
To ai laifin ki ne baki tsaya kin ji inda za ta je ba, kin hauta da faɗa ko kuma faɗa kuka shirya mu a nan ne za a yi.
Yanzun nan warware mata. Shikenan ba komai, na yi shiru.
Ci gaba da faɗa, yi haƙuri Jakadiya Bilki, yi haƙuri.
Dudu, ita wannan ana abin arziki da ita ne?
Ci gaba da magana.
Dama dai, ni dai yanzu ba kula ku zan bari in tafi abin da ya kawo ni kai tsaye.
Shikenan.
Kina ji Dudu?
Ina jin ki.
Wannan in ta so ta ji, in ba ta ji ba.
Tunda kin ce alkhairi ne.
To in ba ma za ki gaya min ba ni ina ruwa na.
Ni shiru ta waje na, Dudu.
Kin san dai ni dai ina da fada a cikin sarautar nan, masarautar nan a gurin Fulani.
Dan Allah ki mana shiru mu ji me za ta faɗa.
Wallahi yan nan da ta san arzikin da yake tafa da ni ko da ba ta min.
Arziki yana kiranta tana gudu.
Allah yi miki albarka, Allah yi miki albarka.
To ai kin ki tsaya ki ji ta ina arzikin zai biyo.
Ni ba
Wayo Allah na.
Kina ta faɗa.
Wayo Allah na.
Na yi shiru a gaya min.
Dudu.
Na'am.
Kina ji?
Ina jin ki.
Dama abin da yake faruwa a cikin gidan nan.
Ban gane Dudu ba, ki ringa waigowa ni ma kina ce min suwai ba ni ma fa a cikin wannan
Shagen surutu irin na bakin ki ya iya shiru ki ji arzikin da na zo miki da shi.
Ya za a yi ma ki gaya mata?
Allah yau kuma za ku yi kuna ce
Rabu da ita.
Dama kan ma
Fulani ce ta aiko ni ta ce in tara ku in sanar da ku abin arzikin da yake faruwa. In kin yi shiru kin ji, to in baki shiru ba za ki iya tafiya sai arzikin ki tafi i barki ke baki.
To ai sai ki biyo mun Dan me ba za ki lallaba ni ba ki ce suwai.
Rabu da ita. Sai an ma lallaba ki?
Lallaba ki. Arziki ne sai ki tafi da ke.
Ai ni a gidan nan dole a
Ki shiru saƙon Fulani na ce miki. Sai ki mun shiru, kin san kamar Fulani ce a gaban ki tunda dai sakonta ne a hannuna.
Girman ki.
Da ba kya ganin girmanta?
Ni dai bari in tafi, wa'annan yaran za su ɓata lokaci.
Kar ki tafi, kar ki tafi.
Dai amma dai kawai na dai yi shiru.
To ya na iya tunda sako aka bani ai dole in faɗa.
Dole ne Amma ni ki wala da zan baki shawara ki daina biye mata.
Ina jin ki dan Allah ni.
Kai.
Duk irin magana da za ta faɗa biye ta a haka.
Na bige miki baki.
Ni haƙuri na tuba.
Dama ina ta Allah Allah in sanar da ku abin da yake faruwa, kun yi kun shiru. Ya kuke so na yi da raina ne?
Min yi shiru. Min yi
A'a, to dai in muku ta dungurungum haihuwa da hanji. In gimbiya dai an ba wa sarki Kalin na birnin Dala.
Me?
Me kika ce?
Kwarai.
Ban ji ki ba wannan mai
Kada Allah ya sa ki ji. To don haka Fulani ta ce in haɗa ku in gaya muku za a yi tafiyan nan da mu. Ta zaɓe mu ta ce in gaya muku. Don haka Don haka magana ce ta mu haɗe kanmu.
Tafiya.
Don haka dole mu murna.
Kai, masha Allahu.
Za mu je mu ci arziki, mu ba arziki a inda yake.
Abin nema ya samu.
To, don haka ta ce in sanar da ku kowace ta fara shiri. Za a tafi, mu je mu sha biki.
Bakin ciki sai dai
Kulla kenan.
Kwarai.
Gaskiya wannan abun abun farin ciki ne.
A ce wani wai an bawa wai gimbiya mudubi wai an bawa sarkin Dala dan me ga da wanda ta dace Amira sannan a ce Kenan ma mu muna zaune ni da
Ke baki ma san dacewa ba wallahi.
Ai, ki ji yarin
kiran mu kina neman abu.
Fulani babu abin da ma aka gaya mana ma ni
To tsaya in tambaye ki, shi Amiru da kike
To, to ƴar taku ce, ƴar taku ce da za a gaya muku, ai ga masu yana sun zo suna faɗa.
Da wa ta dace
Ke kika san wata dacewa yarinya.
Da sarki ta dace.
Dan haka
Sarki jikan sarki.
babu wani da
Ai dama in gaya miki.
Waye a garin nan?
An je an haɗa
Ƙwarya ta bi ƙwarya, wayo ne, wayo ne.
waye a garin nan Ta dace.
Ƙwarya ta bi ƙwarya in ta hau akushi.
Wallahi sai an abin da aka gani.
To. Shi ne, don haka za a tafi da ita, za a kai mai ita.
Za ta in ba za ta je ba ta zauna a gidan su Amiru. Mu za Mu za mu je.
A mu je mu ci arziki.
Ni dan Allah ku yi min shiru, ni babu ma wadda nake ji ma ni irin ma Fulani.
Zuwa zan yi. Au, Fulani.
Fulani ni wa zai kula da ita da za a ce wani wai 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 zan tafi ƙasar birnin da
Au, to.
Sarki, tsaya ki ji mana.
Ni kun ga tafiya ta ni ba zan
Ai, in mun je can.
Da mu ma zuwa zami.
Mu zama mu a can ko?
Dora sabon. Yawwa!
Fadan mu tafi Na dawo.
Kin dawo kan hanya kenan. Zuwa zami ai mu ma mu baje hajar mu mu ci duniya da tsinki. Ke yan nan. Ai baki san wani abu da yake raina ba. Matso kai kusa kusa in haɗa miki.
Ai ga ni nan na matsu.
Ai idan muka je ina tabbatar miki duk yadda zan yi duk shige shige shigen da zan da kulle kullen da zan sai na zama kwarkwarar sarkin nan.
Allah.
Al-Arab International School.
Menene yayi daɗi haka, Baban Haidar? Naji kana yi wa Al-Arab International School take mai daɗi.
Makaranta ce, akwai ɓangaren boko, naziri da firamare. Ana koyawa yara ilimin lissafi, kimiyya, kwamfuta da turanci.
Ga ɓangaren ilimin addini, haddar Qur'ani, Larabci da tarbiyya a ranakun Litinin zuwa Juma'a.
Akwai secondary JS 1 zuwa 3, ilimin kimiyya da fasaha, lissafi, ilimin kwamfuta da turanci.
Akwai na matan aure, koyon karatun Alƙur'ani da ilimin addini, Asabar da Lahadi. Sai ɓangaren yini na yara, dan Qur'ani, Larabci, ilimin kwamfuta da Turanci, Litinin zuwa Alhamis da kuma Asabar da Lahadi.
Bambancin a fili yake.
A Al-Arab International School, fom ɗin makaranta da uniform kyauta ne, suna da ƙwararrun malamai da kayan koyo da koyarwa na zamani. Maza ku garzaya ku saya wa 'ya'yanku fom ɗin a harabar makarantar Al-Arab International School da ke Bubbuga da Jajirma, mai kallon filin bal na Ƙara'i, Gandun Sarki a Kanon Dabo. Don ƙarin bayani a kira 08033317470.
To, kina ganin ƙawata ba zan ɗauko Amiru mu tafi tare da shi ba kuwa?
A'a, yanzu abin da za a yi, mu fara zuwa ni da ke tukunna. Alabashi idan malam ya ce a kawo Amiru, kin ga sai mu kawo shi. Yanzu ma zancen nan fa da muke tsaya muna yi, ɓatawa kanmu lokaci muke yi.
To
Ki zo mu je wajen share kuka ya share miki To.
Shikenan ƙawata, mu tafi.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
A'a, wa nake ji kamar muryar Suwai ba?
Wallahi ni ce, kin ganni sai sauri nake gaba ɗaya, wani saƙo ne ya zo min yanzu nan a firgice na taho.
Suwai ba lafiya na ganki bingel bingel har haki kike yi?
Ke dai ba za ki gane ba, ai dole ki ganna haka. Kin ga saurin da nake da haki na zo na tsegunta muku wani labari da na ji.
To Allah ya sa dai lafiya Suwai ba, me ya faru?
Wanne irin lafiya, wai an ɗauki wai gimbiya madubi wai an ba wai sarkin birnin Dala. Yanzu ma zancen da nake miki wai mu aka zaɓa. Wai za mu yi wai tafiyan nan domin mu raka gimbiya madubi, mu ne masu yi mata hidima.
Au, daman da gaske magana da kika gaya min ƙawata?
Auho, to kenan baki yarda da ni ba, kina nufin zan faɗa miki ƙarya. Na gode Suwai ba da kika zo ki jaddada mata yanzu ma zancen da muke yi kenan.
Me kika ce? A'a, ke da dakata da maganan nan kawai mu tafi. Mu tafi kawai.
Kamar ya mu dakata da magana, kina ji to yanzu kuma ma har za a ɗauke ta a tafi, kina
Ke ban maganan nan ƙawata, mu tafi kawai. Ni yanzu duk maganan nan da muke yi ɓata lokaci ne, ni ji nake kamar hawan jini na zai tashi.
Ki saukar da murya, ki saukar da murya.
Ta yaya zan saukar da murya?
Zan baki shine Amir ya rabu da
A'a a'a, daina maganan nan. A'a a'a.
Gidan Dai shigan Amiru to ina
Kin san dai ba zai yiwu ba. Kin ga ɗana dai guda ɗaya ba zan rasa shi ba. Ni ba na son wannan surutun da muke yi.
Ai ba maganar rasa shi ake yi ba.
Mu tafi kawai, mu tafi.
Na gode ma da kika zo yanzu kika jaddada mata dama zancen da muke yi kenan. Ita fa tintini fa nake faɗa miki dama. Ki zo mu je, kika tsaya tsoron malam. Yanzu gashi nan tsoron malam ya sa zaki rasa walwala da jin daɗin ki da ya kamata ki samu.
Dan Allah ba damun da magana.
Gidan sarautar je da kike ta murna ki samu, gashi nan yanzu kin
Yanzu dai dan Allah duk mu gama mu bar wannan magana.
Ba ke ba Amirin, bale malam din ya samu ya dangwala, dama rigarsa kowa ya sa mai ido a unguwa da riga ɗaya yake yawo, yanzu kin mai bakin cikin yadda za ya samu
A'a kin ga dakata dakata ƙawata, ki daina wannan magana yanzu dai kawai abin da za mu yi mu tafi kawai. Duk wannan maganar da muke yi ɓata lokaci na da yanzu mun yi nisa.
A'a, ni fa babu inda za mu je, kina ji kat magana ta ƙare, an ce yanzu fa tafiya za su yi, kafin mu je ma mu kai su sun riga sun ƙarasa inda za
Ƙawata ki daina wannan magana, ki bari mu tafi.
Alkhairi wannan magana taku na ga ba za ta ƙare ba, na isar na isar da saƙo sai an jima.
Ke kafin su ƙarasa mu mu tafi wajen malamin.
Ni kin gani gaskiya wannan magana ni ba zan iya ba, ni fa ban saba in je fa in yi aiki aiki ya rushe ba, ba za a fara wannan karan ki zo ki jawo mun ba, domin aikin nan in an yi shi in ya rushe idan bai yiwu ba ɗayan biyu ne, ni in kanki ma zai dawo da sauƙi, ba na jin abin da zai taɓa min lafiyata, ba Amir kika rasa ba.
Ƙawata dan Ƙawata da ki zo mu tafi, in muka ƙarasa ni ko gimbiyan ma ni aka ce ta ma
Me? Wallahi ba da ni ba, wannan ba da ni ba, sam a hirɗinki a kulɗinki. Duk hatsabibanci na bana kisa, ba wanda ya taɓa mutuwa a dalilin ganganci na. Kwanciya hankalin keke kaɗai. Ke ya ke matan malam ba yadda ban yi ba da sanda nake ta tuggu tuggu na in samu in jawo miki nan in jawo miki can. Kika dinga tsoron malam, amma yanzu kina matar malam har kike so ai kisa.
Bari in coci ta in yi kewaya in yi so ko me ce faru ya faru, wa ana yabo wa in ci zakatu sai ka kantu ka ba butu butu Wai su zakatu ne, za mu cin mutunci.
Dan Iroro. Dan Iroro, ina za ka ne ka taho kana ta wani maganganu kana wai kai tsaya ma in tambaye ka, ba an hana ka shigowa cikin gidan nan ba? Wai tsaya yanzu me kake yi a cikin gidan nan? Shi sarkin nan marigayi ya riga ya tafi, yayar ta kamata tafi garin su, to kai kuma me kake jira kai a cikin gidan nan ne? Ba magana nake maka ba, kai min banza.
Ai abinta Ramatu uwata tana magana.
Eh, ai daman kai ka saba rashin kunya dan Iroro.
Mata gaya maka.
Dan Iroro tsaya in
Bari miki baiwa Allah. Ke ba fa Ramatu bace mahaifiyarta ta haife ni.
Eh, ai na san ni ba mahaifiyar da ta haife ka bace ba, amma ka san dai na yi uwa da kai ko? Dan Iroro.
Nayi ba nayi bane. Duka ni ba batuwa ne fa in satan baki ta ce ko wani abu ba. Suwa nai in cika ciki.
Ka shiga kai me?
Gidanki ne?
To bara ka ji in gaya maka, ni ce shugaban jakadu a cikin gidan nan. Ka je ka tambayi A gidan mahaukata.
A gidan mahaukata ko a ina? Eh.
Eh, ai na tabbata an kai ka gidan mahaukata. Har yanzu baka yi hankali ba. To dan Iroro bara ka ji in gaya maka, zuwa zan in kai ƙarar ka gurin yaya Mazuga. Rashin kunya da kake zuwa cikin gidan nan kake yi, abin ya fara isan mu. Ta ya za ka ga zo ka ringa yi wa wannan rashin kunya, ba za ka ringa mana biyayya ba? To wai me ma kake yi a cikin gidan nan da ba za ka tafi wannan ɗinka ba? Yi?
Sakatiya fi kike ko sakatiyawa?
Au sunan na ma ka manta kenan.
An tafa ki fa miki mari?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Iroro ni za ka mara a cikin gidan nan? Shekara aru aru muna cikin gidan nan ba wanda ya mare ni sai kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Iroro.
Baiwa Allah, ni ba ma Kin san me ya ki faru?
Dan Iroro.
A ajiye batun mari ta komai ta komai.
Dan Iroro.
Kin san wanzan?
Me yayi kuma wanzan din?
Yawa to masha Allah wani saurata mi take.
Saboda ka gama min rashin kunya zaka zo ka ce wani
sirri ba ki gane in muka saurin ta ce ma ta iya miki rashin mutunci in tafi ba mutunci.
zaka da To shikenan dan Iroro, tunda ba lallama ne ya kawo ka ba, shikenan. Me ya faru yanzu? Me ya faru?
Akwai wancan wanda aka ce ya mutu, akai abun ta akai. To ki da ina baki labari mana ta taurare na haka ake?
Dan Irani ni kake wa faɗa dan Iroro.
To ya haƙuri.
Ina jin ka, ina sauraron
ka. Aka abun ta aka ce ya mutu alhalin bai mutu ba.
Duk wannan ai mun riga mun sani.
Tun can kwanaki an kai ni gidan yari.
Eh.
Gidan yawa gidan yari.
Ina jin ka.
To an hata mu taki ta ni ta ci ta taurimi.
Ni yanzu ka gaya mun menene ya faru, duk wannan na riga na sani dan Iroro.
To na ce gidansa neman sa aka ce baya nan. Na bayan matarsa ta leko ba ta leko ba. Ina cira ce na kawo ta leko a gidan mantan ko tunanta Maryamu ko mai kawon matarsa. Ni kuma na cikin duniya ba wata nake so ta mata ita. Wai ta na so akai abin da akai.
Eh.
In ta yana son aure ba mahaifi sai ka yawa ba.
Ni yanzu dan Iroro duk wannan shirman da ka zo kake min, ni ina ruwa na da cikin wannan shirman naka. Kaga ni yanzu sauri nake yi, maza maza ka ban mana gida ma ga baki ɗaya, in ba haka ba zan je in kai ka araka wajen yaya Mazugal. Kana ji na ko? Ba na son wani magana dan
Iroro. To ai fari to wallahi tun
ni na tafi na tafi na tafi na tafi kawai.
Ki haƙuri ki taya.
Ina jin ka. Ina ni ka yi ka ga sauri nake yi dan Iroro.
Na samu malam. Wai abin ta ce fito ta ka bakin malam.
Ina jin ka.
Wai na ci ban mai ta mutunci, na karya mai martabar gida, na yi komai, wai bare mun auren nan ba.
Yo dan Iroro, ta ya malam na Madaba zai maka aure kana wannan haukan? Har yanzu ba baka yi hankali ba. Ka taba ganin an ba mahaukaci aure?
Eh, ta ma ai ni na san ba an ta hankali.
To
kin ka ce ma ce hankalin ki ce sama ɗaya, ce ma ba ki da hankali. To in haka ne ce mu rufa wa juna asiri.
ni dan Iroro,
Dalai ban Allah, dalai ban Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba.
Mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,